Ƙasashe da dama yin kwalliya da biskit ɗin gingerbread wata al'ada ce ta bikin Kirsimeti. To sai dai wani gidan adana kayan tarihi da ke birnin New York ya daɗa akan wannan ta hanyar amfani da biskit ɗin na lokacin hutu domin shata taswira ta karrama babban birnin. Ga rahoton Aaron Ranin.
A wannan lokaci na hutu, idan ka shiga gidan ajiye kayan tarihi a birnin New York, za ka ji ƙamshi mai daɗi. A ciki za ku ga nau'ikan biskit na gingerbread na taswirar sanannun gine-ginen New York. Waɗanda suka shiga gasar suna fafatawa don samun babbar kyauta da aka yi wa laƙabi da Bake Off the Great Borough.
I walked in and like just smelled the smell of gingerbread, and it was really nice.
Na shiga sai kawai na ji ƙamshin biskit na gingerbread kuma yana da daɗi sosai. Ƙamshin yana da daɗi.
Yeah.
Dangane da ƙa'idojin gasar, dole ne ya zama duk abin da ka yi amfani da shi to za a iya cin sa, kuma an yi shi ne da aƙalla kashi 80 cikin 100 na biskit ɗin.
We have famous New York City icons that people will recognize right off the bat, including the Freedom Tower and the Oculus from Lower Manhattan.
Muna da biskit ɗin da aka yi masu kama da shahararrun gine-gine a birnin New York waɗanda mutane za su gane su kai tsaye. Akwai hamshaƙin ginin Freedom Tower da ginin Oculus na Manhattan, akwai ginin Empire Building da King Kong da Spider-Man.
We have the Empire State Building with King Kong and Spider-Man crawling up the side. This year's winner for Best Overall was the Wonder Wheel
Wanda ya samu nasara a wannan shekara shine Wonder Wheels from Coney Island.
from Coney Island.
Sauran abubuwan ban sha'awa sun haɗa da Whimsical Gingerbread Bronx Zoo da aka yi siffofin dabbobi danƙara-danƙara da kuma ƙirƙirar tashar Forest Hills da ke Queens. Amma ba duka ne suka mayar da hankali ga gine-gine ba. Akwai Joel Johnson ya ƙirƙiri nashi ne mai kama da abinci da ya fi shahara a New York, wato pizza.
I used red royal icing to make the sauce and just regular white fondant to make the cheese.
Na yi amfani da sukari da fulawa kuma na goga shi don ya yi kama da cheese. Sa'an nan kuma na saka wuta don na narkar da shi domin launin shi ya yi kama da ruwan ƙasa da kyan gani.
And I used like a cheese grater to make the like mozzarella shreds and then a torch to torch it and melt it and make it all brown and gooey, bubbly looking.
Masu ziyartar wurin sun ce yadda aka yi da biskit ɗin gingerbread ɗin ya sanya wa yanayin hutunsu armashi sosai.
I think it's great, especially this time of year, as it gets me into the holiday mode.
Ina ganin yana da kyau, musamman ma a wannan lokaci, yayin da ake shiga cikin yanayin hutu.
So it's to see such artwork from such amazing bakers.
Yana da kyau a ga irin waɗannan ƙirƙire-ƙirƙiren masu ban mamaki. An buɗe taron har zuwa 12 ga watan Janairu domin baiwa baƙi damar ganin abubuwan ban mamaki masu daɗin gaske a babban birnin New York.